Hussein.
Yanzu babu kowa
sai Hussein, Husaina, Husaina, Hussein, Hussein.
Imamu har Afirka an jika.
Hussein.
Yankin tsibirin Madagascar.
Hussein.
Bare Najeriya da yayanka.
Hussein.
Sharifai sun yaɗa sunanka.
Hussein.
Najeriya akwai Husaini ya Hussein.
Husaina, Husaina, Hussein, Hussein.
A nan ne ambatan kake tashi.
Hussein.
Tun ba za Afirka ya reshe.
Hussein.
Husainiyar a yanzu an rushe.
Hussein.
Cikin ta an ruwa na harsashi.
Hussein.
Shahidai sun zuba Imam shi arkane.
Husaina, Husaina, Hussein, Hussein.
Ya Rabbi, ya Rab, anta maulahu.
Hussein.
نبي من إليك من جاه.
Hussein.
يشكو إليك ربي بلواه.
Hussein.
أجاب الله ثم لباه. وهذا ما تلاه مولانا حسين.
Husaina,
حسين، حسين، حسينا.
Hijabi sitirar dinina, ni Zainab sun yaga hijabina, hijabi sitirar dinina, ni Zainab sun yaga hijabina. Ni ya dan uwana mai sauraro na, ni ce Zainab yar Batuli nana, Ummul Masa'ib shine laƙabina, musiban da na gani da idona, babbar musiba ya ga hijabina, babbar musiba ya ga hijabina, hijabi. Ina tino da Zahra ummana, Hassan da kyauri ya duki ummana, haƙarƙarinta ya karye a idona, har ta yi bari na Muhsinu dan uwana, amma faɗi take ni hijabina, Zahra faɗi take ni hijabina, hijabi. In ji Fadima Zahra ummana, zubar cikin Muhsin baya damuna, karya haƙarƙari baya damuna, abin da ya fi bakanta mini ruhina, ganin da sun kamin ba hijabina, ganin da sun kamin ba hijabina, hijabi. Ina tino Imam Al'abbana, shi ke kula da ni dare da rana, in zan ziyarci kabari na ummana, yayin da zan fito cikin hijabina, ya kasance yana kishina, ya kasance yana kishina, hijabi. Sitirar dinina, ni Zainab sun yaga hijabina.
Imam Hassan Hussein da mana haguna,
Muna gaba suna gadina, ya sa a kashe fitilu don kishina, kar wannan ajinabi ya zama kallona. A yanzu babu shi, sun ci mutuncina. A yau babu shi, sun ci mutuncina.
Hijabi suturar dinina, ni Zainab sun ga hijabina.
Ina tausaya wa Al-Husaini ɗan uwana, yayin da ya ga an girfa fitantina, ya kasa juriyar taɓa mutuncina, ya yunkura ya kasa tashi ɗan uwana, sannan ya hangi keta hijabina, sannan ya hangi keta hijabina. Hijabi
suturar dinina, ni Zainab sun ga hijabina.
Ni mutuncina.
Hijabina.
Ni izzata.
Hijabina.
Ni ruwata.
Hijabina.
Ni Zainab sun ya ga hijabina, ni Zainab sun ya ga hijabina. Hijabi
suturar dinina, ni Zainab sun ya ga hijabina.
Muna nan Husainu ba mu gushe ba.
Hussein, Hussein.
A hanyar ka za mu cimma Rabba.
Hussein, Hussein, muna nan Hussein ba mu gushe ba.
Hussein, Hussein.
A hanyar ka za mu riske Rabba. Hussein, Hussein.
Na shirya Karbala da sauka.
Hussein, Hussein.
Sunan na Allah na ɗauki jaka.
Hussein, Hussein.
Na zo in yi mubaya'a a gunka.
Hussein, Hussein.
Shaida maka ba ni daina binka.
Hussein, Hussein.
Ina juyayi akan kisanka.
Hussein, Hussein.
Ina alfahari da zuriyarka.
Hussein, Hussein, muna nan Hussein ba mu gushe ba.
Hussein, Hussein.
A hanyar ka za mu riske Rabba. Hussein, Hussein.
Ya riske mu sautukan kiranka.
Hussein, Hussein.
Min Nasir wa za ya taimake ka.
Hussein, Hussein.
An ƙarar da duk mataimakanka.
Hussein, Hussein.
Ga makiya suna shirin kashe ka.
Hussein, Hussein.
Sun kashe Ahmadu Sani diyanka.
Hussein, Hussein.
Sun kashe Kasim na gadan uwanka.
Hussein, Hussein, muna nan Hussein ba mu gushe ba.
Hussein, Hussein.
A hanyar ka za mu riske Rabba. Hussein, Hussein.
Abdullahi jinjiri na goye.
Hussein, Hussein.
Sun harbe shi, jininsa ya tsiyaye.
Hussein, Hussein.
Sun kashe ɗa a kan idon iyaye.
Hussein, Hussein.
Abbasu idansa ya tsiyaye.
Hussein, Hussein.
Sa'ibu na shaɗin mu mai hawaye.
Hussein, Hussein.
Mu'inu du'afa'i ba hannaye. Hussein, Hussein, muna nan.
Hussein ba mu gushe ba.
Hussein, Hussein.
Hanyar ka za mu riske Rabba. Hussein, Hussein.
A tsakin kana ji ba mazaje.
Hussein, Hussein.
Ga kuma jaishi Yazida na garaje.
Hussein, Hussein.
Za su kashe ka, sun fitar da lauje.
Hussein, Hussein.
Dawakan suna ta tirje-tirje.
Hussein, Hussein.
A nan ne kai kiran mazaje.
Hussein, Hussein.
A nan ne kai kiran mazaje.
Hussein, Hussein.
Wa zai taimake ka na gadije? Hussein, Hussein, muna nan.
Hussein ba mu gushe ba.
Hussein, Hussein. Ka yi biɗar mataimaka su kyautu. Dan yankan uziri gurin halittu. Suna jin ka da kunnuwa halittu. Zukatansu sun zamo matattu. Da Ransu idan su ya makanto, sun ƙi su taimake ka ɗa ga Bintu. Hussein, Hussein, muna nan. Hussein, Hussein. Kisan gilla an kama a take, a jikinka an yi yanke-yanke, an sa kibiya an yi soke-soke, an sa doke an yi take-take, ga ƙirjinka da zuciya a farke, sun yasar da jikinka kan a tsinke. Husain, Husain, muna nan. Husain, Husain.
Hanyar ka za mu riske Rabba, Hussein, Hussein.
Ina bincike ni can ana zo, Akan me ka ɗau wannan gumurzu?
Hussein, Hussein. Hussein, Hussein.
Ga amsar da na tattara a yanzu.
Hussein, Hussein.
Kai haka ne dan gaskiya ta wanzu.
Hussein, Hussein.
Dukkanin makiyan ku 'ya'yan manzo.
Hussein, Hussein.
Bana tare da su na da da yanzu. Hussein, Hussein, muna nan.
Hussein, ba mu gushe ba.
Hussein, Hussein.
Hanyar ka za mu riske Rabba, Hussein, Hussein.
Da wannan na ƙara yin tunani.
Hussein, Hussein.
Akan yan shi'ar Imam Husaini.
Hussein, Hussein.
Ba mafita gurin shi'ar Husaini.
Hussein, Hussein.
Sai dai mi gwagwarmayar addini.
Hussein, Hussein.
Ba uzurin faɗawa al-Husaini.
Hussein, Hussein.
In mun ƙi mu bai Islam tunanai. Hussein, Hussein, muna nan.
Hussein, ba mu gushe ba.
Hussein, Hussein.
Hanyar ka za mu riske Rabba, Hussein, Hussein.
Da 'yancin Hussein za mu 'yantu.
Hussein, Hussein.
Da 'yancin
Hussein za mu 'yantu. Hussein, Hussein.
Da 'yancin Hussein za mu 'yantu.
Hussein, Hussein.
Da kukan Hussein muka rabautu.
Hussein, Hussein.
Da kaucewa kiransa za mu cutu.
Hussein, Hussein.
Zukatan mu za su zama matattu.
Hussein, Hussein.
Ziyarar Hussein cikar bukatu.
Hussein, Hussein.
Da yankan Hussein muka azamtu.
Hussein, Hussein.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله dama mun ce bayan sallah za mu ɗan ɗauko waɗansu ɗan misalsali dangane da darasin da ke tare da waƙen Ashura. Na riga na fara wasu tun kafin dakatar, kafin sallah ɗin, na cewa ainihin na san mun gaji da ma mutane raddi kan bazantukan da suka riƙa yi dangane da Ashura, kuma kan ƙyale su ta yi. Amsar da mukan ba su shine suka mana yin Ashuran kawai shi kenan. Wanda aka babu wanda suka darebe Ashura da shi na ƙarerayi, duk yanzu sun fara zama tarihi, mutane sun fara gane gaskiya. Na faɗin cewa mai da ya sa muka ɗauki Ashura da muhimmanci fiye da kowane abin da ya faru shine saboda shi ya alamta sauran ne, ya alamta abin da aka yi kafin nan da wanda aka yi baya. To wanda aka yi bayan na faɗi kaɗan a gurguje. Ce bayan da suka yi, bayan aika-aikan da wannan yi, sai ga zaman ma har ya je ya kai garin Madina, aka halatta Madina. Ya faɗi wata kalmomi da cewa manzo Allah ya ce mata tayyiba, wato kankan shakir mai kanshi, tayyiba da mai kanshi ana ce mashi tayyib, ana ce mata turare ma, ana ce mata turare ma ɗib. To ɗayyib ma'ana muri mai kada aikin shi ko mai kyau ko mai ban sha'awa, mai kanshi, amma mai kanshi ɗin ke Shi sai ambaci shi Yazid ya ce ba wai shi ba annabi yake cewa suna ke faɗi kaza ba, ya sa mata suna Tayyiba ba, ya ce to shi ya sa mata suna Natina, mai ɗoyi, a mai ta wato kasan natin ainihin abin da ke natin ya wuce ka ce wari, shi ɗoyi shi ne kamar abu kamar nama ya ruɓe, shi yake cewa yana ɗoyi. To sai shi abin da ya kira ta ke kuma ya halatta masojojin, ya halatta musu komi da komi na gari, suka je suka yi ta asa. To abin mamaki, mutane ba su faɗa, su shiru suke da magana. Wato abin da aka aikata a birnin Madina na wannan lokaci, har cewa ake ana zuwa ne a ce a can gidan ma akwai sahabi, sai a ce a zo da shi a yanka shi. Haka nan aka dunga yi, ba a rage kowa daga cikin Ansar ɗin, sai dai wanda yake ya tsira in ba shi a garin ko ba gan shi. To dama ainihin lokacin bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa su da su mutanen su Ansar, mutanen Madina, suka fuskanci wani abu guda. Su mutanen da ba su niyyar za su bi wasiyan annabi ba akan bin Amirul Mu'minin. Aka ce sai Sa'ad bin Ubada ya ce to lalle shi ba zai aminta ba, ba su yadda su naɗa masa wani ba shi ba, don su suka taimaki annabi, su suka kare shi da jinainansu da kuma dukiyoyinsu, saboda suna jin tsoron ramuwan gayya don za a rama kansu. Saboda bai aminta ba, in dai bai aminta da ce wani ba shi shi ke riƙe wani al'amuran ba, in ma an za in ko har ba za a ba Ali ba sai a bashi. Wannan ma a cikin kalaman Amiru ya kawo wannan, yana yaban Sa'ad bin Ubada, yana cewa Allah an Sa'ad bin Ubada, ya ce in dai ba Ali za a bar ma abin nan ba, to shi a bashi. In dai shugabanci ne ba ku bi Ali ba, to lalle ba za mu yadda ba ku sa ba Quraishi, saboda za su yi ramuwan gayya ne akan kuma a hasashen shi abin da ya faru kenan. Hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Da suka koyi wilaya din, suka karɓi al'amarin, sai suka ce ba su yi ramuwan gayya. Ai da ba don Ansar ba, da ma abin auren su bai ba, tun da ai su sun rutsa da annabin, sun nemi su kashe shi, sai ya samu mafaka a hannun Ansar. Kuma Ansar ba kawai sun ba shi mafakan siyasa ba ne. Kusa abin da ake ce mafakan siyasa shine a ce mutum an yadda ya je zauna a wata ƙasa, shi ba ƙasansa ba ce, yana zaune ne an ba shi kariya. To mafakan siyasa kenan. To ba mafakar siyasa aka ba manzon Allah a Madina ba, shi an ba shi Madina ne. Kun taɓa ganin wani ya yi gudun hijira ya je wani gari, sun ce to ai kai ne ma mai garin, garin ma kayan ka ne, mun bi ka, kai ne ma, ko ma ko da sai kai ne sarkin garin ma, ana yin hakan. Wato amma wannan sai ya zama ya ma wuce ka ce sun maishe shi sarki. A'a, sun ce garin kayansa ne. Saboda haka ma garin ya canza suna. Da sunan garin Yathrib ta koma Madinatun Nabi. Madinatun Nabi, birnin annabi. Sai ne nan a taƙaice kace aka ce Madina, amma Madinatun Nabi ne ma'ana. To sai ya zama birnin sa sun sallama mashi, sun bi shi. To su Quraish suka zo domin su yaƙe su, sai su ga su waɗannan mutanen sun kare shi da jinainansu da na 'ya'yansu. Suka ga cewa da ba don su ba kila sun yi masa. Saboda suna jin haushi, don haka suka yi ramuwan gayya a kansu. Ka ce an yi halatta jinin mutanen Madina, wanda suka yi biyayya ga suka taimaki annabi. Aka yi ta yanka.
Kwanaki suka yi aka ce shi wannan wato wanda ake da karba ana mashi lakabi da Musrif, ana ce masa Musrif bin Uquba. Ba sunansa Musrif ba ne, amma dai sunan nasa ne bai dace da a kira shi da wannan sunan ba, sai ana ce mashi Musrif, mabarnaci kenan ba. An ba ka wai sunansa Muslim, haka ake ba al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Amma shi ya je aka ce ya je ya hau kan mumbarin Annabi, ya ce a kawo masa abinci ya ci, ya wanke hannu ma a kai, ya shiga masallaci ma da dokinsa. Ya abubuwan ba daɗin faɗa, abubuwan da tarihi ya sajjala, tarihi ya sajjala. Amma yau in kana magana sai mutum maka garau, kuma ya sani an rubuta, tarihi ne ya rubuta, amma sai su ce a daina faɗa. Saboda mene? Suna son shi Yazidu ne. Suna wanda ya so mutum ya so aikin, ko da kin zo an ce ita yau sai maka ya ba son aikinsa, amma dai suna son shi. Ban da haka menene ne ya inda za tsine masa sai ka ga sun ji haushi, ba tsine ubansa, kamar saboda tsine wanda ake na abin nan na ziyarar Ashura, wasu je sun kai sun ce gashi nan wai ana zagin sahabbai, wai ana zagin sahabbai. To ku faɗi gaskiya mana, ku ce ana tsine ma wani da wani, ai tsinannu ne. Gaskiya ma akwai a cikin hadisansu akwai batun cewa manzo Allah ya la'anci wayannan mutane, amma ba su son a magana. Ba ka ji mutum yana waƙen me yasa ake wani me ake kiran waƙa din a na Madina, rutsawa da Madina, waƙen tafiyar ko haka akan kira shi. To in ga aka tambayi wani malami wanda ya karanta ne, ka san waƙen shirra? Sai shuru, sai shi to me yasa kake magana game da shi? Ba ya wuce ba, azib ya wuce. To mu kaddara misali sai mu ce masa to ka san an yi Uhud? Sai ce ya san an yi Uhud. Sai ce me yasa kake faɗan Uhud? Ba ya wuce ba, ba ya wuce ba. To ya wuce mana, kai na wuce ke. Me yasa za a yi maganar Uhud ɗin tun da ya wuce, ko Badar? Ai sai su ma sai a daina maganar su tun da sun wuce. Amma wato da yake suna son wanda suka aika aika ne, shi ba su su faɗi wannan. Amma haka ma da zaka kawo batun Jamal sai kaga ba su magana, to suna son mutanen da suka yi ga su fi ba su su fi ba su yi musu magana. Amma in ka ce na harawar sai ga sun sa baki, saboda mene? Su Khawarij ba su bar kowa ba, ba su kyala sarakan Banu Umayya ba, kowa da kowa sun dura kan shi. Saboda haka zaka ji ce ai wannan dama Annabi ya ba labarin su, yamruquna min addini kama yamruqul sami min rami. Ai dama Annabi ya ba da labarin su, ce za su fishe daga addini wannan mariki na, ai mariki na ba. Amma in ka faɗi ƙasidi na fa, na kifi na fa, baya son magana, ba son magana na kifi, suna masu uzuri, ba su magana ƙasidi. Wa mal qasiduna fakanu la jahannama hataba. To in ka kawo maganar qasidun ba su su magana qasidun, saboda suna son qasidun. Ba su son Jamal, suna son Jamalawa, ransu na tare da Jamal. Kaga duk natijan wannan muna faɗi cewa wannan wasu faru kafin Ashura ne, amma ba a san a faɗa. To sai aka zaure ya zo Ashura, da ya zo Ashura sai Amir shi Imam Hussein ya ce in suka kashe shi to ba za su bar wani abu mai alfarma ba face sai sun keta a wannan addini. Kuma haka nan ne, ba alfarman abin da ba su keta ba, komai da komai suka kai keta. Alfarman Alkur'ani ne, alfarman ba abin da ba keta.
In ka ce musu an baje Ka'aba, za su ce maka eh, sun suna da labarin hakan. Sun baje Ka'aba har sau biyu. Na farko Yazidu, bayan shi wannan Musrif ɗin da ya ɓarnan da ya yi a Madina, Musrif ya kama hanya zai nufi Maka, ya barna a Maka, to sai ya mutu. Har ya zama kabarinsa ma aka riƙa zuwa ana jifa, an riƙa jifan kabarinsa da aka bizne shi. To sai wani Ibn Numair sai ya ɗauki ragaman abin. Shi sunansa Hussein. Da yake a Larabci akwai bambanci tsakanin sin da sadi. Mu da yake da Hausa, mu irin wannan ba mu iya bambanci ba. Da wani gaske ba Haushe bambanci maka wani sin da sadi, duk sa yake cewa ɗaya ne. Haka ma sa mai ɗigo uku da sa da sa da sa, su a Larabci akwai bambanci. Sa da sai haƙori ma haƙora masu haɗu sannan si ne fito. Sa da kuma ainihin haƙori ba su haɗu ba, ko kamar fito haka sa da yake. Sa kuma sai an gatsi abin harshe, sai harshen, sai haƙoran sama sun tafi harshen ƙasa sannan sa ta fita. To shi kenan. To shi sunan shi Hussein, Hussein ba Hussein ba, Hussein da sadi, Hussein bin Numair. Wannan ce mashi Ibn Numair ɗin kawai. To Ibn Numair shi ne ya ɗauki tutan bayan wannan Musrif ya mutu, ya wuce Maka. Shi ya aiwatar da rusa Ka'aba ɗin da majejjewa da ya kasu, ya gagara shiga masa. Makan da gagara shiga masa saboda su a wannan lokacin bayan mutuwan Mu'awiya da shi kuma bayan kashe Imam Hussein, dama shi Ibn Zubair ya je, Abdullah bin Zubair ya koma Maka, har mutane na tattaro a gare shi kamar shi ne zai zama halifa. Da Imam Hussein ya zo sai suka watse suka bar shi. Da Imam Hussein ya bar gari, ya kuma waƙen Karbala ya auku, sai shi Ibn Zubair ya shiga tashi, sai suka yi mishi baya. Suna ce mishi, yake sun ɗauka an ce maka sarki sai a ce maka wai amirul mu'minin. Aka sake haka suke ce masarakunan su. To magoya bayan Ibn Zubair sun tsaya sun kare shi, suna kiran shi sarki. Sai Hussein bin Numair ya hau kan tsauni ya dunga jifan Ka'aba ɗin da majejjewa, sai da ya baje kan gayanta. Don sun zo sun sami kamar suna neman mafaka a cikin Ka'aba, ya wargaza Ka'aba. To a cikin haka nan sai labari ya zo mashi cewa Yazid ya mutu. To sai aika ma Ibn Zubair cewa yanzu labari ya zo mana Yazid ya mutu, saboda haka zan zo in maka mubaya ka zama kai ne sarkin musulmi. Shi kuma sai ce hannun da ya rusa Ka'aba shine kuma zai zama zan karɓi mubayansa. La wallahi ba zan karɓi bayan kawo. Sai ya ce ka ko ba ko za ka rabauta da wannan matsayi ba. Sai je ya juya ya je ya mara ma Marwan bin Hakam baya. Suka ima 'ya'yan Yazid, don akwai ɗan Yazid da aka so a naɗa, suka fafata, aka ta yaƙi, aka kashe kashe, sai aka ɗora Marwan. To lokacin shi Ibn Zubair ya mai da katangan Ka'aba ɗin, ya gina Ka'aba bayan Ibn Numair ya rusa. To sannan sai lokacin Abdulmalik bin Marwan, shi kuma sai ya tura Hajjaj bin Yusuf, shi ma sai ya sake wargaza ta, shi ma da majejewa daga wajen ya wurga wuta, shi ma ya baje Ka'aba. Wayannan fa wasu sun imani da Allah da Annabi, wasu musulmi ne. Don shi wannan shi Abdulmalik bin Marwan ma da ainihin abin ya zama biyu, shi Ibn Zubair yana da ƙarfi a Makka, shi kuma ga shi ne halifa a Damashq. Al'umma ta rabu biyu, wasu ɓangare na bin Ibn Zubair, wani ɓangare na bin Ibn Marwan, Marwan bin Hakam, Abdulmalik bin Marwan, Ibn Marwan. To sai ya zama ma har lokacin yayi niyyar ma ya sake yin wata kabar ta daban, sai mai da wannan birnin Kudus, wannan Kubatar Sara ɗin nan wanda aka tana hotonsa, a ce mutane an ce masallacin Kudus, sai mutane su nuna shi, shi mai shaye na ake mai kubatar Sara ake ce masa, ba shine Masjidil Aqsa ba. Masjidil Aqsa yana kusa da wurin ne. Yana da kyau mutane su gane Masjidil Aqsa shine ke da matsayi babba, ba Kubatar Sahara ba. Amma Kubatar Sahara ya ta yi fice ne saboda kyan gini da aka yi da kuma wannan tulluwa da aka yi masa mai kyau, sai a ta nuna shi, sai mutane su ɗauka ko shine Masjidil Aqsa. Ba shine ba, Masjidil Aqsa yana kusa da wurin. To sai Abdulmalik bin Marwan ya nemi ya mai da ya sa a mai da alƙibla ya koma wannan, ya kuma ce ya sa mai ƙatoti ma, ya sa a riƙa hajji ana zuwa wannan, ana shauɗi bakwai ana kewaye wannan Kubatu Sara. Ya ƙari rijiya mai ce tafi Zamzam daraja. Ya kuma sa aka yi mashi hadisai cewa hajji zuwa Kudus ya fi hajji zuwa Makalada. To kun ga yadda mutane, yadda sarakai suka yi wasa da addini nan, da sun sami yadda suke so, da sai ana ba labarin an aiko annabi, sai ya zama sai wani ya sa shakku. Ko yanzu da ba don Allah ta'ala ne ba mu labarin Isa Almasihu a cikin Alkur'ani ba, inda ainihin masu cewa suna bin shi su suka ba mu labarin sa, mai kuke tsaman za mu ɗauka? Mu kaddara wani ya zo ce maka akwai wani mutum ya bayyana ya ce shi dan Allah ne, aka kama shi aka kai shi a kotu, aka ce wai daga sai ka ce ga dan Allah? Ya ce eh, shi dan Allah ne. Wai sai aka kashe shi. To in ka ji wannan ba dariya ma za ka yi ba? To amma haka ne, haka suka ce Allah musu. Suka kuma ce shi ma Ubangiji, shi Ubangiji ne, shi dan Ubangiji ne a lokaci guda. Da shi da Ubangiji da Ruhu su uku suka za su kai Ubangiji ɗaya. Ga su nan abubuwa irin wani suka rubuta. To in suka jingina ma wannan, in ba don Alkur'ani ya riga ya ba mu labarin ba, ai kaga ai ko da mahaihuwan Isa ne aka inda su suka ga mana, ai ba za mu gaskata ba. A ce wata mata yarinya budurwa ba ta da miji amma ta zo da ɗa, kuma wannan haka Allah ya so. Kaga ba za ka yarda ba in ba wahayi ba ne, in ba wahayi ne ba. Wahayi ne kawai zai zama da ronon mai yadda, ko ba ka bane? Don an saba ganin yarinya ta zo da ɗa ne haka nan kawai ba tare da namiji ya taɓe ta ba. Yawwa, tun da baya aukuwa haka ba wanda zai gaskata. Amma da yake Alkur'ani ne Allah ya ba mu labari, sai muka san cewa haka ne. Amma su kaga su da suka rubuta ma sun ce tana da miji, wasu nan shi Yusuf kafinta. Mace tana da miji Yusuf kafinta kuma ta haihu, to dan nawa ne? Dan kafinta ne kawai. Wato kun ga abin faɗin wanda ba da a ce ainihin waɗannan sun yi wasa da addinin bai wanzu ba, da addinin wani abu zai zama. To shi kuma shi ma Ibn Zubair yana akwai ɗan uwansa Mus'ab bin Zubair, shi ma wanda ya je shi ma Kufa yayi irin wannan yankan ƙaunan da aka yi a Madina. Shi ma ya yi mabiya Ali. Shi ma Hajjaj ya je Kufa, shi ma ya irin wannan yankan ƙaunan. Bayan da suka fafata aka ima Ibn Zubair, shi Hajjaj ya tafi Makka ya kashe Ibn Zubair din, ya sagale gawansa. Aka an rataye shi ne, ga gawan kana gani a sagale. Sai ga ɗan Umar ya zo ya ce ma Hajjaj bin Yusuf, ga hannuna maka mubaya, don na ji annabi yana cewa wanda ya Ya mutu babu mabaya a wuyansa ga limamin zamaninsa, ya mutu mutuwan jahiliya. To yanzu yau Abdulmalik bin Marwan shi ne limamin wannan zamani, kai kuma kai ne wakilinsa, ga hannu na an maka mubaya a madadin. Sai Hajjaji ya ce, inna yada amiraka mashgulata ne. To kila yana shan wa'insu abubuwa ne, yadda kofo yana kurban wa'insu abubuwa, sai ce ai hannuwan amir ɗinka suna wa'insu abubuwa. Sai miƙa masa ƙafa, ya ce yi ma ƙafan mubaya. Sai ce ayu halamir atasharu minni, wannan kuma na zo maka baya kuma ayu halamir zaka yi min izgiri. Sai ce a ai Ali bin Abi Talib ya kasance amir kanana, me yasa baka yi masa mubaya ba? In ji Hajjaj fa, ya ce ba wani abu ya kawo ka mubaya ba illa Ibn Zubair da ka gan shi a zagale, shi ya kawo ka mubaya. To yanzu ba ma zan baka kafa na kai masa mubaya ba. Sai wurga takalmansa, yi masa mubaya, yi ma takalma mubaya. Ai ko sai yayi. To in baka yi ma amirul mu'mina, in baka yi ma amirul mu'mina mubaya'a ba, za ka yi mata takalmin Hajjaj. Dole ya duka ya yi mubaya ga takalmin Hajjaj ya tashi. Ga Ibn Zubair nan a sagale, yanzu a sagale ka. Sai nake ce muku lura, bin azzalimi yana da haɗari. Shi fa zai nemi komi ne, za ka sallama mashi ne gaba ɗaya. Duk wanda suke ganin za su suna wayo ne su ɗan bi azzalimi, to suna ruɗan kansu ne. Alkali Allah ta'ala yana cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu. Tarkanu nan ba ya ce fa karku bi azzalumai ba ne, ya bai kai nan ba, kamar yadda ya ce la taqrabu zina innahu kana fahisha. Idan mutum bai kusa da zina ba zai yi an ce ma kar ma ai kusa da shi, kamar ya ce la taqrabu mal yatimi da sauransu. To nan an ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum nar, kar ku karkata ya zuwa ga azzalumai. Ya fi ka ce kar ku bi azzalumai, domin karkata ma kawai ya zuwa gare su wata za su shafe ku, ballantana biya gare su. To shi azzalumi abin da yake nema sarandan gaba ɗaya yake nema, abin da za ka yi ma wanda ya kamata ka yi ma wanda Allah ya walitar shi ne za ka yi masa. Shi abin da yake nema ke, kuma zai taɓa amince maka in baka yi wannan ba. To wannan kuma kun san shi wakilin shaidan ne, shi azalumi. Abin da shaidan kuma yake so kenan, zai ta dariya, ya ta dariya, shaidan ya ta dariya, shi ya yi daidai, yanzu ya hasarar lahirar shi tun da ya biyayya ga halifan shaidan. Wanda annabi ya halittar, wanda Allah ya halittar ne, wanda ya saba ma wannan ya bi wanda shaidan ya halittar. Ka yadda ko baka yadda ma baka abin yake. To shi azzalumi shi yana neman a yi masa saranda ne, a bi shi. Don aka yi masa ya yadda. To shi kuma lalle ai shi azzalumin ai ba za ka mishi wayo ba. An ce wani halifan Banu Abbas, na san su mutane suna yaban shi ne ma, suna ce masa suna yaban shi ne ba. Ya taɓa kiran wani amintaccen bawansa, mabiyinsa, ya ce ya zuwa wani miƙidari ne ka sallama ma? Ya ce masa fidaka abi wa ummi. Sai halifa ya ce bai ishe ni ba. Wato iyaye na su zan fansan ka, ya ce wannan bai ishe ni.
Ya ce fidaka abi wa ummi wa auladi wa ahli wa auladi. Sai ya ce bai ishe ni ba. Sai ya ce fidaka abi wa ummi wa auladi wa mali. Ya ce bai ishe shi ba. Ya ce fidaka abi wa ummi wa nafsi wa, sai ce wa nafsi, har da kansa, har shi ma kansa ya zama wato ko yanka shi za a yi ma'ana yankawa ya yadda ya abiya. Sai ya ce bai yadda ba. Ya ce a to me ya rage ba zan baka? Iyayena na baka, ƴaƴana na baka, iyalaina na baka, dukiyata na baka, na kaina ma na baka, to me ya rage kuma? Sai ya ce sai ka bani lahiranka. Ya shiru. Ya ce to fidaka abi wa ummi wa nafsi wa ahli wa mali wa akhirati. Sai ce to tun da ka bani lahiranka yanzu zan gwada an ga ko da gaske ne. Ɗauki wannan takobin. Ya ɗauki takobi, shiga nan duk wanda ka gani ka yanka, fille masa waya. Ya shiga wani gani duk 'ya'yan manzo Allah ne, ga suna har da dattawa da yara, duk an ɗaɗɗaure su. Daga 'ya'yan Ali sai 'ya'yan Hassan. Ya dube su hululu ya shuru, ga takobi a hannun shi, sai fara tsara. Wanda tije ce ka san ko musu wane ne kuwa? Sai ce na sani, ko jinin annabi ne. Ya ce to akwai ka da wanda zai cece ka gobe kiyama baya da kakanmu? Ya ce ai na riga na sanar da lahira ɗin. Duk ya gama fille masu waya kaka kaka. Ya zo ce to, ya ce yanzu na san ka bani lahiranka. To don Allah me za a bashi a madadin lahirar nan? Kun sani wannan ya fito ɓaro-ɓaro ne ko? Shaidanu ba su cewa haka nan, sai an haɗu a wuta sannan sheɗan zai masu bara'a. Inna Allaha wa'adakum wa'adakum fa akhlaftukum. Allah ya muku alƙawari ne, muku alƙawarin ƙarya kuka bi ni. To a yau ga mu mun haɗu a wuri guda, saboda haka shedan zai masu bara'a, ce fa la tulumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrihikum wa an wa ma antum bi musrikhi inni kafartu bima asharaktum min qabl. Ba ya ce kun ba ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtu li. Ai ba da ƙarfin tsaye ne muku, na kira ku ne kuka amsa ma. Saboda haka yanzu gashi mun haɗu a gidan azaba. Allah ya alƙawari na gaskiya, na ce muku na kai muku ƙarya kun bi ni. Saboda haka yanzu kowa ne ya ji da kansa, ba zan iya tunkuɗe muku a wani abu kuma ba ku tunkuɗe mu ba, kowa ya ji da nasa. To haka ne. To wannan a nan ne shi ɗan zai musu ɓalo-ɓalo, amma a nan ba ya fitowa ɓalo-ɓalo, ai zai fito ne ta dama. Zai ce zai zo mutane ta dama, ya ce musu ai ga hanya ta gaskiya na, ga addini sai yi, ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ta nan zai bullo musu in sun bi shi shikenan. Kuma amma da yake son rai ne, mutum yakan bi son rai ne, karka ce wai ba zai iya gane gaskiya ba. Da mutum na iya shige ma wani duhu, amma dai duk da son rai tana iya zama son rai. Yanzu a ce ɓalo-ɓalo ka ga gaskiya, amma da yake ranka baya so, ba ranka baya so, sai ka ce kuma ainihin kai ba haka ba ne, kai abin da ranka yake so ne. Kamar yadda Imam Hussein a ranar Karbala ya ce, ya faɗi wata magana, ya ce a nasu abidin duniya, mutane bayan duniya ne. In addini ya biya bukatun duniyan su to addini kenan, sai nan sai in ko ya taɓa duniyan su Ya ce kaɗan ne masu addini, ƙallar da yano kaɗan ke addini, saboda da mutane su addinin sai ya zama ya taimaka musu, ya gyara musu duniyarsu. Idan addini ya biya musu bukatun duniyarsu, fa za ka addini ke. Amma in ya cutar da duniyarsu, kaɗan ke yin addini. To Allah ko sai ya yi gwaji, sai an gwaji, an gwada na farko kuma za a gwada ba wanda ba a gwada shi. Kuma ke cewa to kar mu ga cewa abin da ya faru a lokacin a waƙen Karbala ya zama tarihi ne da muke karanta mu ji kawai. A'a, ya shafe mu ne a yanzu, ya shafe mu ne a rayuwar mu ta yau. A kulli yaumin za ka lura da cewa wannan tarihi kullum yana maimaita kansa. Fursan nan da aka ba na farko, kai ma za a baka. Gwajin da aka yi na farko, kai ma za a gwada ka. Ko mutane suna tsammanin za a ƙyale su sun ce amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Tabbas ne na yadda aka gwada na farko haka za a kowane zamani za a gwada, kowane zamani akwai gwaji. Saboda haka yanzu darasin da ke gaban mu shine yadda aka yi wannan gwajin mu fahimta. Da yadda aka yi wannan gwajin za mu tambaya, to mu yanzu ana gwada mu? Yanzu ana gwada mu? Eh. Ko gwajin ya wuce ne? Ko na farko ne ake masu gwaji ba a yin mana, za a ba mana ƙarshe, har Allah har da rantsuwansa sai ya gwada yadda ya gwada na farko, sai ya gwada na ƙarshe. Kaga ba wanda ba za a gwada shi ba kenan. In na farko an masu waɗannan jarabawai har ta kai wasu suka rabauta, to na yanzu ma ka tabbatar za a yi masa wannan jarabawa. Yanzu ya rage maka in kana da hankali ka lura ina za ka je. Wani ke nuna shi a zalimi in ka karkata zuwa gare shi zai ta tambaya ne, to sai kai kaza kuma, sai kuma kai kaza kuma, sai kai kaza kuma, sai kai kaza kuma, to ƙarshe sai dai kuma dai in ba za ka yi ba, in kuma ba za ka yi ba ya kawar da kai, yawa a tsinke maka kai, kai ma in za ya ka abin ke, sai dai in ba za ka yi ba. Aka ce ma akwai labari ne ji wannan ba na san, an ce wani ne ya zo yana son wani mukami, yana neman mukami ne, mukamin kuma ba wani, sai aka ce masa sai ya yi kaza, mukamin siyasa yake so, sai ya yi, sai aka ce masa kuma sai ya yi kaza, sai ya yi, sai aka ce sai ya yi kaza, sai ya sake. To aka kai wani point sai ya ce shi ba zai ba. To cikin waɗanda ya yi har da sa jariri a turmi a kirba. Har ya yi wannan. To amma da aka kai ga wani wuri kuma sai ce shi ba zai wannan ba, ce to ba mukami. Wani kuma ya taɓa zuwa wajen madugun wani ɗan 'yan siyasa, ya ce shi ma yana so ya shiga siyasa. Ya ce kana da kuɗi ne? Ya ce yana da kuɗi. Ya ce to naman shaida. Sai ya kawo statement na banki, sai ya duba, sai ce lallai kana da kuɗi, ka isa shiga siyasa. To ga sharuɗa, na ɗaya za ka yi kaza, na biyu za ka yi kaza, na uku. Sai mutum ya ce shi shuru. Ya ce to a wannan ayyukan 'yan wuta ne. Sai ya ce wa ce maka cikin 'yan siyasa akwai ɗan aljanna? In za ka yi ka yi, ba za ka yi ba kawai. Wannan ɓaro-ɓaro shi ka gani abin da za su ce ka kai ta yi wasu maka shigo shigo ba zurfi, ba su gaya maka ɓalo-ɓalo irin wannan ba. Kaga sun aka gaya mutum ga ba ɗayan sharuɗan zai ƙiyarda. Kamar wancan shi an ce mashi kaza ne sai yi, aka yi kaza sai ya yi kaza, sai da aka kai wani iyaka sai ce kai gaskiya ba zai wannan ba. Suka ce to ba muƙami, amma kuma wanda sauran wanda ka yi bakin ka naka ba a faɗa. In ka je ka faɗa ta ga ainihin idan ka karkata zuwa gare su ba da ma sai ka zo ba da za a buɗa ka shigo.
To in ka ɗan shigo shigo, ka ɗan fara ɗan, sai ka ɗan fara ɗan lasawa, ka ɗan fara jin daɗi, sai a ce yanzu kuma sai kaza, yanzu kuma sai kaza. Akwai masu bautan shedan, akwai wasu mutane suna bautan shedan ne ɓalo-ɓalo, kuma shedan suke bauta, amma ba da farko ba a jan mutum a ce mai shedan ne ubangijinsa. Sai a nuna masa cewa suna cewa ko universal architect ko architect of universe ne, architect of universe. Za a fara nuna shi wanda yake gudanar da duniya. To sai zai ɗauka wane ne? Yawwa, zai ɗauka Allah. Sai a fara, sai kaza, sai kaza. To amma in yi nisa, tun da mataki mataki ne, to akwai matakin da za a ce masa shi ɗin ne ubangiji, su ma Allah tawaye. To a nan kuma ba ka in ya kai wannan matsayin da zai za a ga mashi ɗan ne ubangiji, to ya taka matakalan bayan da ba zai iya komawa. Amma aka ce wace masu bautan shedan suna iya ganin shedan ko? Aka ce suna, wasu suna iya gani. Duk Fir'auna ma ya ga Iblis ya bayyana mashi, ce kai Fir'auna, ka baro da yawa. Ya ce ko ni ina fa ban ce ni ne ubangiji ba, maka zaka ce kai? Ya ce zaka ko iya? Fir'auna ya ce ai zai iya. To ta yiwu mutum ya ɗauka karkatan ɗan ƙarami ne ko zai ma Allah wayo. Ba wani baina baina, ba wani baina baina. Yawa kawai za ka bi Allah da annabinsa, tsaya nan kyam, an gama. Duk abin zai faru ya faru, iyakanta da in dai ma ta kai ma iya an makura. Menene makuran? Ku gaya ma. Aka yawa aka shiga yana iyakanta kenan, ka tafi. To idan ma ba a kashe ka ba, za ka dunga zama ne? In ma aka ce maka gasa kanan ma kai ta zama ma ba za ma ka mutu ba. Kai da kanka wata rana za ka ce gara ka mutu. In abaka ne ka tsufa, ka tsufa ya tsufa. Ka san in tsoho ya tsufa, zai tsufa din ma ainihin zai zama ma kila ma inda kwakwalwar kenan, kwakwalwar ba ta gurguje ba. Wani ana gama wata muna koyarwar da muka yi mana ɗalibai aka je koyar sabawa. To sai ce mai masa ani ban cika sha'awan irin mutu tsufan nan ba, ƙara mutum ya tafi da ana ɗan ya ce a shi bai taɓa jin wani abu irin haka ba. Ya za ka ce haka ne? Ana ya tamake sai ce sai muna magana da sai ce eh to gaskiyan ka ne. Ya ce akwai bana bana unguwarsu akwai wani dattijo wai yana kwana, ya tsufa sosai, a zauren gidan yake kwana, gidansa ne amma yanzu 'ya'yansa da jikokinsa ne su. Yana zo sai ga wani yaro zai shiga, ya ce kai kai, ina za ka? Sai ce ana na gidan. Sai ce sai wani yaron shi ma zai ce kai ma nan ne gidan ku? To ku ita ta shiga tun da kun ce gidan ku ne. To shi yanzu bai ma san yan gidan ba ma. Gane, shi bai ma san yan gidan ba. To yakan za ka ga mu kuma yakan zama shi baya jin gishiri a miya, baya jin sukari a shayi, kuma yana ana fama da zafi ya ce ana sanyi. Wato in ma abin ya rayu ne, akwai miƙidarin da kawai shi kenan baya rayuwar ba ta da ma'ana a wurin, ba jin daɗin ta. To ballantana ma ba lalai ba, ba lalai a tsofa sannan a mutu ba. Ko da lokaci ana iya mutuwa. To kaga ba za ka tsira ma mutuwa ba kenan. In ka tsira ma kashe ka, ba ka tsira ma ka ga mutuwa. Illa iyakanta kenan a yi maka baraza da mutuwa. So yana mutane da suke ma baraza da mutuwa sun san cewa to don me za ka yi mutum barazana da mutuwa, alhali shi kuma ainihin ya tsaya ne kyam a tafarkin Allah. In yana jin tsoro, yana tafarkin Allah kyam, ba jin tsoro. Saboda in an kashe shi ina za shi? Zai koma wajen Allah ne. To kai kuma kisa ƙarshen ta kai kuma za ka mutu ne. Mulki ne za ka bi. Dubi Yazidu ne abin.
Ainihin ya cika yana da kuruciya. An ce ko ɗan shekara ko 33 ne ya mace. Duka duka mulkin nasu shekara 3 da watanni. Shi kenan kuma ya ƙare. An gama. Ana ba da labarin shi, wayansu da zaharar gaibi, wayansu suna cewa ya mutu ne da ciwon ciki, ciwon masokiya. Amma babu kabarin Yazidu sam. Akwai kabarin babansa amma ba nasa sam. To za su ce ina kabarin Yazidu? Ba san ba kabarinsa. Sai dai ko da su ce ga kabarin Yazidu, sai dai su raya. Sai dai su raya su yi, kuma za a tura ba za ga komai ba. Ya mummunan ƙarshe. Kaga in ciwon ciki ne akan hanya za shi ya je hau ƙaba ya sha giya. To ai kaga sai a dawo da shi gari a yi masa jana'iza ko? To amma ba za ba wannan labarinsa. An ce a kan tafiyar nasa ne sai ya hango barewa kyakkyawa, sai ya bi ta wai zai farauta. Yana sai in ta zuwa guje, sai gab da zai je gare ta ya soka mata mashi, sai ta gaba. Sai in ta yi gudu, ta yi gudu, ya ga kamar ya gaji, sai ga ta tsaya. Sai ga ashe zai cin mata, sai ya sake binta, gab da zai kai sai zai soka mashin, sai ta ƙara gaba. Har dai tafiya ya tafiya dai har ya galabaita. Ya ta na daji, ya bar su dogare. Ya faɗa cikin hamada. Sai ga zafin rana ga ƙishi. Kuma sai ya nemi barewan ya rasa. To ta yi ba barewa ba ce. Kila mala'ika ne ya je ya ja shi. Ko kuma barewa ce dai an turo ta ne ta ja shi, ta kai shi can. To aka ce da ya kamo hanya zai dawo, su dogare ana ta neman shi ba a gan shi ba. Ya sarkin musulmi ya nausa cikin hamada. A kan hanya sai ga wata rumfa, sai ga wani tsoho. Sai ga tsohon yana da randa, ga shi ga alamar ma damshin ruwa ta bayan randan haka, ga alamar ruwa mai sanyi ne. Sai ce ba shi ruwa ya sha. Sai dube shi ce gaskiya ba zai ba shi ba, wannan ruwan sa ne na sha. Sai ce ka san ni ne wane kuwa? Ya ce kai ne wane? Sai ce shi ne Amirul Mu'minin Yazid. Sai ce makashin Hussein? Sai ya ɗaga sanda zai dake shi, sai dokin ya ji tsoro ya ɗauka shi za a buga, sai zabura zuba guje. Sai Yazid ya faɗo a kan dokin, amma kuma irin likafa ɗin nan sai ya rashin sa'a sai ya riƙe ƙafansa. Shi ko doki ya firgita ya dunga gudu kuwa kan Yazid na jan ƙasa, hakan ya tsinke. Ana nan, ana nan, hannuwan ma suka tsuntsunke, ƙirjin ma ya tsinke. Can dai komai ya tsuntsunke sai ɗan ragowar ƙafa. Su dogare ana yawo ana neman ina zama sarki musulmi, sai ga doki yana haki, sai aka duba aka ga ɗan guntun ƙafa da ɗan ƙyalle. To sarkin musulmi daɗa kuma an gaba. Aka yi ta neman sauran naman ba a gani ba, rabon kura in dare ya yi. Wani ta yi wasu su ƙirƙirar labarin sai ai gashi ga kabarin sanan, sai to kwaji da shi ne. Amma dai shi kan ƙarshen sa dai kenan. Ko ala'ayyalin ko da ma ya yi tsawon rai, don akwai waɗansu da Allah ya saurara musu ai suka yi tsawon rai, amma ƙarshen ta mene? Sun mutu. Ko da ma an tsawon rai an yi mulkin, an yi mulkin, ƙarshe kuma za a mutu ne. Akwai wanda suka tsawaita masu sai kuma suka yi mulki kuma suka mutu. To shi kenan ya kawo ƙarshe, kuma za su je su gamu da Allah. To kaga ashe kaga ba ashe wato kenan bai kamata a ba mutum tsoro da za a kashe shi ba kenan.
Ballantana rayuwar addinin yana ga ainihin sadaukarwa ne. Sadaukarwar na shine rayuwar addini. Dalilin da ya sa muka fada cikin halin da muka fada na kaskanci da walakanci, don kowannen mu yana son ne ba zai ya rayu ba zai sadaukar ba. Da za a ce za mu yi kumajin mu sadaukar, to kalilan ne za a kawar. Kan ce kai da ke birbishin wuya, kowa yana son ya zama nasa kansa yana na a wuyansa, shi yasa. Amma da a ce za mu yi la'akari da tsadan wannan kan da ke birbishin wuya, muga yana da tsada gaskiya, mutum ba zai ba shi. To sai tunanin cewa to da wannan kan nasa da kan Imam Hussein, wanne ya fi tsada? Shuru ka san za a kwatanta? Ba za a kwatanta. To sai ce to ka da aka yi shi ya baya, saboda ka sai ce ga kan inda akan wannan ba ja baya. To wannan da za a yi haka nan da masha Allah. Da wani ɗazu na muku bayanin yadda yanzu Yazidawan wannan zamani suke tahdidi akan Husainawa, cewa za su tuntun suna ta huɗu, suna ta huɗu. Amma an ga wani kyakkyawan alama, kyakkyawan nasara wanda yake su suka tattara duk ƙarfinsu, ƙasashe daban-daban suka tattara da technology ɗin kwanan nan, duk suka yi iyakan abin da za su iya yi, amma sai ga Jamhuriyar Musulunci ta gagare su. Don sai suna tahdidin wai za su kashe Sayyid Khamenei. Shi to Sayyid Khamenei yanzu ɗan shekara kusan 90, to shi wanda ya shekara yanzu 30 da nawa yana riƙe da mukamin, yanzu 36 ne ko da bakwai ma, tun 89 ko tun 89, yanzu shekara 36 kenan ko, yawa ƙidayen shamsiya 36. Kuma tun yana yaro ya ga yaƙin duniya na biyu, ya ga sauye-sauyen duniya daban-daban da aka yi ta yi, ya ga gwamnatin sha, ya ga sha uba, ya ga sha yaro, ya ga ƙarshen sha, ya ga shugabannin Iran daban-daban daban, har shi ma shi ne ya zama shugaban Iran ɗin kafin a bashi mukamin magajin Imam Khomeini. Ba bai ma yana gaba da tam, ya gama tam ɗin shi, bai gama ba ma, ai bai gama shugabancin ba, bai shekara 8 ɗin bai cika ciro ba, sai wafatin Imam ya zo, sai aka zaɓe shi a matsayin magaji. To me za ka yi masa kuma yanzu? Amma duk da haka da yake kariya na Allah ne, ba su wani yake bane cewa gaskiyar magana shi da ba su ba iya cewa kaiwa gare shi bane, domin da sun kai gare shi, kashe-kashe nan da suka yi na da munafukancin gida da shi suka fara, amma ba su iya kaiwa gare shi bane, kuma ko yanzu ma ba su iya sanin inda yake ba, san ba su iya sanin inda yake ba. Suna cewa wai sun sani, ƙarya ne. To kuma ko da kuke tunƙawon kisa ne za ku yi assassination, to kuna tsammanin assassination ainihin gwarzantaka ne? An tsaye an ce muku gwarzantaka ne? Inda kuma ana son assassination ɗin ku, ai za a yi. Yanzu da wani ayatollah yanke hukuncin kisa ga Turambu da Nathan Koski, su sai suka firgita, ashe suna son su rayu. Turambu sai ka sai shiga Trambulin, wai shi dama ba yi da niyyar kashe shugaban addini na Iran, kuma ba yi da niyyar ya kasance duka dai faɗa ne ya ji watawan ayatollah. Inda ana so a kashe shi ne, ai sassauƙan abu ne, ba jaruntaka ne ba assassination sam. Ka samu mutum yana bacci ka je ka harbe shi. Inda kuka gaza shi ne gaba da gaba, kun kasa yin wannan. Amma assassination, ku shuka dasa munafiki ya harbe mutum ko ya kashe shi ko ya tafi da duk ba jaruntaka ne ba, ba yaƙi ba ne. Yaƙi a gaba da gaba tsakanin mayaka da mayaka, yawwa, a gwada yar kashi, to nan ake gwada jaruntaka, ba a humi mutum a gidan shi a kashe shi ba. Su abin da suka iya kenan, sai kuma su yi Boston sun yi. Kun ga Sharon da ya kashe Gurgu ana ya dawo sallar su bai ana gungura shi, ya zo kuma yana tunƙaho shi ya kashe gurgun. Don Allah, wannan jaruntaka ne? Gurgu ya je masallacin sallar su bai, ya dawo zai koma gida, ana gungura shi da 'ya'yansa. Kun je da helicopter kun harbe shi, kun kashe shi tare da masu tura shi har ciki har da 'ya'yansa kun kashe, kuma kuna tunƙaho. Ko Sharon ya tunƙaho da yanzu ba a san inda tun da Sharon ya sami stroke ba sake faɗin labarin, sun shiru har yanzu. Sun kai shi ko sun kai shi rami, sun shiru da magana su ne. Kila suna jin kunya ne su faɗi abin da ya sami Sharon. To nan da yau sai an sai ce wai an yi ma Sharon operation, an cire hanjinsa santimita 2, an dasa na roba, yana nan bai san inda yake ba, yana shan azaban duniya ba kafin na lahira. To sun daina labarinsa ba. To shi ma bayan da ya kashe Sheikh Ahmad Yasir ba da jima ba, shi kuma yana jin lafiyar shi karau, ya kibe, shi ke ne birkice, ya sami wani irin stroke din da ba zai iya magana ba sam, ba zai iya gane komai ba. Shi kenan kuma ka kamun Allah, ba wani ne ya jefa mashi ifashi ba, ba helicopter ta je ta harbe shi. Su abin da suka iya kenan assassination, kuma bai taɓa kai su ko ina ba. Amma kuma wurin da suka kashe, kun ga su ma sun mutu aiko. To amma kun ga wanda suka kashe a Iran, an fito an yi jana'izan su ne da alfahari, so cewa su gwaraza ne. Su ko wannan sam sharo ko sun yi sai dai a ɓoye, ba ma su faɗan wanda suka rasu shiru shir. Kaga ba nan gaba ba za ko a tuna da wani a ce shi gwarzo ne, ai ya sadaukar da ransa don kare Isra'ila ne. Wani kilif na gani kaman ba ne aka yi, kamar irin AI ɗin nan ne, sai kamar ne ko kamar ne ba AI ba, ina jin ina zaman AI ne ko AI ko kuma ya zama drama. Wai sojoji ne na ƙasar da ake cewa Isra'il, sai wani kwamandan sai yana cewa a zama ready, yanzu ana neman a kawo mai Isra'ila hari, dole ne mu kare Isra'ila. Sai wata ta ce, "Excuse me," ta ga mu kwamandan ce, "Ni ba a shirye nake in mutu don Isra'ila ba." Sai shi ma kwamandan ya ce, "Ni ma gaskiya ba a shirye nake in mutu don Isra'ila ba." Shi ma kwamanda ba shi sai ko ne sai duk ba za mu don Isra'ila ba, duk ba wanda yake ba, ba wanda yake shi a shirye ke da ya mutu don Isra'ila. Har Netanyahu ba a shirye ke mutu Isra'ila. Duk me yasa ke zo ya gudu je tsibirin Kibris? Yana gudun mutuwa ne. Me yasa ya kai shiga ƙarƙashin banka? Duk tsoron mutuwa ne. Ya tsaya mana in shi namiji ne. To kun ga ina fice muku ga su wa'annan da suke barazanan za su yi kisa, ba za su tsere ma mutuwa ba, bilhassar kuma suna tsoron mutuwa. To kai kuma kana jin tsoron matsoraci. Dama haka al'amarin yake. An ce a cikin hadisi cewa wanda Allah ta'ala baya gwara ma bawansa tsoro biyu, tsoron Allah da tsoron wani Allah, ba su taruwa. In mutum yana jin tsoron Allah, ba jin tsoron kowa da komi ba. In ko ba jin tsoron Allah, kowa da komi abin tsoro ne wajensa. Amma tsoro biyu ba su haɗuwa ga hannu. To kaga dan mene zaka tsoraci matsoraci? Kai kana tsoron matsoraci akan tsoron da shi ne ka rayu, ba kuma za ka rayu ba. Ko ka rayu mai so sai mene? To za ka mutu. Dubi har sama da nake ce muku opportunity duk ana kowane lokaci akwai fursa. Kun ga shi ya sami dama. Wani mutum wanda ya zo ce ma Imam Hussein, lalle abin ya yi gaskiya, nan ya nuna mana duk abin da zai faru.
Ya ce gare mu kake ko akan mu? Ya ce ba ko ɗaya. Shi bai shirya ma mutuwa ba, yana da abin da zai yi, ya je ya abin da zai yi, amma ya mutu daga ƙarshe an gama. To duk ma wannan kan na ta abin da ke maimaita, abin da ke faɗa ne cewa lalle abin da ya kamata mu ɗauka daga wannan shine darasin sadaukarwa, tsayawa kyam a tafarkin Allah, ko ma menene zai same ka. Iyakanta su nan barazanar da suke mana shine za su yi kisa, sai mu ce musu ga fage ga mai doki, kar ku fasa. Kuma za mu ce muku albishirinku, hasarar duniya da hasarar lahira, ba za ku rabauta a nan ba. Muƙami ya bar ku ko ku bashi, ko duka biyu, ko mutuwa tana jiran ku. To da mene da mene zai baka, zai maka barazana ko zai baka mene? Abin da zai baka ma ba kayansa ba ne, a nasa ba ne. Sadaukarwa, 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 ma sadaukarwa ma'ana ka tsaya kyam saboda Allah, a tafarkin Allah kyam, same ka kyam, ba wani sofa sofa, ba wani dabara. Yawa dabara cewa kai kana da wayo, yadda ya kamata a tafi ne, a dan sausauci ne, ba mu da ƙarfi, sai mun yi ƙarfi sai mai kaza. To wanda ke jiran sai ya ƙarfi ya zauna ne yana jiran sai ya ƙarfi. Insha Allah wanda ba su jira sun tafi. Kun ga Imam Hussein bai jira sai ya yi ƙarfi ba ko, amma yanzu kun ga irin miliyoyi yanzu da suke tare da shi. A kawar da kamar yadda sai da Zainab take ga mai ziri in laka lam tanhuwa dhikrana. To ambaton su gashi nan sai ya wanzu, suka zama gwarazan da ake ganin suna jinainan suna aiki a yanzu nan ana gani. Wannan kuma na sha faɗa, na sha na tawa ko jamhuriyar musulunci da kawai gani lallai natijan sauran Imam Hussein. Na'am, sukan ce mana ai da masu Iraniyawa tun da daular tsohuwar daula ce wajen shekara wajen 5,000, suna da thakafa, suna da kaza, suna da kaza, su kuma akwai su da kishi, ba a taɓa gwabza da su. Na'am, duk mun yarda, duk mun yarda haka ne, duk mun yarda haka ne, amma me an sami dacewa da koyarwan yawa tafarkin iyalan annabi ne. Yawa yanzu su amma suke faɗin wannan hadisin lauka na dini bi surayya da na rahu rijal min abrar furs, saboda su mutane da in sun yarda da abu sukan dake ba su ja ba. Akwai lokacin amul wafud, shekarar da aka ta zo ana tun musulunta ɗin nan, akwai wasu kabila da ake ce masu Kinana, sai suka zo su ma za su musulunta. Sai manzo Allah ce da su, ku ne Banu Kinana, ko ku ne kabilar da ba a taɓa cin ku da yaƙi ba, ko suna alfahari da wannan, su ba a taɓa cin su yaƙi ba. Sai ce da su, amma dalili ku ba ku fara takalan wani da fara, kuma idan wani ya auka muku ba ku ja da baya wajen faɗa da shi. Suka ci haka ne. To kaga ya ga mana formula ne. Kai kada ka zama kai ne ka je ka tsokano faɗa, ɗaya kenan. In kuma ka tsokane ka kar ka ja baya, an fahimta ai. Shi ne shi ne to shi ne asirin wannan. Su kun ga a jahiliya, to in a jahiliya suka kasance masu dakewa, su ba su je su nemi mutum da faɗa ba, amma ya auka musu ba su ja da baya wajen faɗa da shi, sai zama sanadiyan haka nan suke samun nasara, ba a taɓa cin su da yaƙi ba. To su kamar su faru samun mutane masu hamasa da zabura, to sai suka sami tarbiyya, tarbiyyan gidan annabta, suka kama suka riƙe kyam. Ya ka gani malam, yanzu idan akwai wasu masu dakewa irinsu na al'ada, kamar a ce Chinese suna da dakewa misali, to za ka kwatanta da wanda yake saboda addini? Yau ba zai yi ba. Wanda yake wannan ya sami addini sahihi, yawa In yana ba za ka kwatanta shi da wanda yake yin zaburan hamasa na hamasa na hata na kabila. Wani lokaci yakan aiki wanzu ko a Siffin, da lokacin da aka yanke wani Mu'awiya ya yanke masu ruwa da can, lokacin da aka Imam ya fara zuwa, shi ya fara zuwa wurin, sai ya sa Furat a bayansa, sai ga Mu'awiya ya zo da rundunansa, sai ya zama ana aka buɗa musu suna zuwa suna ɗiban ruwa. Shi Amirul ya je da kamar mutum 45,000 ne, shi kuma Mu'awiya ya zo da wajen kimanin wajen dubu, ana cewa 100,000 ya zo da su ko fiye da haka. To shi kenan sai ya zama amma ana an buɗa masa hanya suna zuwa su ɗibi ruwa. To zuwa can sai shi Mu'awiya ya wata hila, ya ce ya zai dare da zai yi ya firgita mutanen nan su bar ruwa. Sai nuna cewa wai zai balle Furat ya zo tafi da su. Sai wannan kamfen ɗin ya shiga mutane, sai suka watsi. Su Amir mai ga su yana ce musu ba gaskiya ba ne, ba za a yi su balle ruwa ya biyo biyo. Sai suka ɗauka haka ne, suka fara watsa, sai ya bi su. Sai ga Mu'awiya ya zo ya mallaki ruwa, ya ce yanzu za su galabaita da kishi, sai ku je ku yi tafin wayansu kawai. Ya ce kada Allah ya sha da ubansa Abu Sufyan wuta in Ali ya shafi kurɓin ruwa. Kada Allah ya sha da ubansa ruwa in Ali ya sami kurɓin ruwa. Yanzu za su galabaita, sai ku je ku ci saran wuya. Suka yi tsowa suna ihu. To sai su mutanen Amiru min har da su Ash'as bin Qais, wai mu ne za a yi mana, za a ci mana mutunci da kashe mu da kishi. To ina Kinda suke? Ba a isa ba. Ina wayan kowa suka kabiloli suka dinga hama, ina kaza, mu ne za a yi mana haka nan. To shi kenan, lokacin ne shi Amiru yake ga musu cewa wani maganan da ya mishararre, almautu fi hayatikum maqhurin wal hayatu fi mautikum qahirin. Wato ko dai ku zauna a kashe ku da kishi, ku rayu kuna neman rayuwa ku mace, ko kuma ku fuskanci mutuwa ku rayu. To sai suka yi abin da Bahaushe ke ce ma kukan kura, aka zaro ta kubba aka yi zama auye kawai, sai aka fara haka kawai ba, sai mutanen Mu'awiya suka zuba a guje, sai ga Ali ya koma wajen ruwa ne. Har Amr bin As shi to kai ma za ka yi kukan kura ne ka samu ce da Allah ka yi na sa Ali ba zai hana ruwa ba, sai bar musu kuma suna zuwa suna ɗiba. Sai ya ƙyale suna zuwa suna ɗiban ruwa. Wato kenan sai Amir yake cewa to yau ne kawai za ku yi nasara da abin da mai ke ta asubanci, domin a lokacin an fara kiran kabila kabila kawai. Wato abin da ke so in faɗi shi ma wani lokaci ta asubanci din yakan yi amfani. Ka ce mu ne kabila kaza, ba za a kawo mana raini ko masa raini ba. To yana iya amfani, amma me in ba shiryan addini bai wadatar ba. Na faɗa ka ba mu ƙi ba, Iraniyawa suna da tsohuwar daula, an fahimta yi, suna da tsohon sakafa na shekara da shekaru, amma samun wannan addinin shine shi yasa kuma kamar yadda faɗin Annabi cewa da suka ce da ayan wa in tatallaw wallau yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, sai suka su Larabawa suka fahimta da su ake, suka ce su ne za su riƙe addinin mu muka juya baya. Sai ya nuna Salman Farisi ya ce hadha wa ashabu law kana ad-dinu bi thuraya lanalahu rijalun min abnan al-furs. Wannan ne da mutanensa, inda addini yana surayya ne mazaje daga 'ya'yan Farisa za su sami shi. To su wato dama su an san mutane ne wanda suka in suka kaskanta ke su kuma to kaga in suka sami addini ya ka gani yawa. To amma sa mu ce to wai yanzu nasarar nan tambaya, Farisanci ne ko musulunci? Yawa yawa, da Farisanci ne tsoron sake da an fiji-biji da su, amma da yake ya haɗu da musulunci to sai Allah ya shigo ciki. To abin da ya kamata mu sani kenan, mutum ya tsaya kyam tsakani ga Allah, kyam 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 saboda Allah, komai zai faru ya faru. Sadaukar hanyar sadaukarwa, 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 fi sabilillah, fi sabilillah, fi sabilillah. To ba zan cika ku da dogon magana ba, dare ya riga yi, cewa Mu ɗauka mu kawo kanmu wani abu na alƙawari, mu ɗauka ma Imam Hussein alƙawarin cewa abin nan da ya fito domin sa, to za mu ci gaba daga inda ya tsaya har ya zuwa bayyanan wanda da bayyanansa ne za a samu fita insha Allah. Wa ajjala Allah farajahu. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala abna'i al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.